Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darasin da muke kawo muku a cikin wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan darussuka da muke kawo muku na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan littafi na Arba'un Hadith, wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana a ƙarshen hadisi na huɗu, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi farkon hadisi na biyar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da dukkanin abin da za mu ji a cikin wannan hadisi, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun wato hadisin.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir.
الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Hadisi na biyar daga uwar muminai babar Abdullahi, Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin al'amarin nan namu na addini, wanda baya cikin addini, to za a mayar masa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. A wata riwayar ta Muslim, wanda ya yi wani aiki wanda ba mu yi umarni a kansa ba, to wannan aikin abin juyarwa ne. Alhadithul khamisu, hadisi na biyar, an ummil mu'minina, daga uwar muminai, Ummi Abdullah, babar Abdullahi, Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya ƙara yarda a gare ta ta ce, Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin al'amarin nan namu na addini wanda baya cikin addini, to za a mayar masa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwayar ta Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya yi wani aiki wanda ba mu yi umarni a kansa ba, to wannan aikin abin juyarwa ne.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Sai darussan da za mu koya daga wannan hadisi na biyar. Na ɗaya, duk ibadar da ba ta da asali daga shari'a, za a mayarwa da mai ita kayarsa, ma'ana Allah ba zai karɓa ba. Na biyu, addinin Musulunci cikakken addini ne, baya buƙatar sai wani ya ƙara wani abu a cikinsa. In kuma mutum ya kuskura ya ƙara wani abu a Musulunci, to ya yi aikin banza, kuma Allah zai tuhume shi da ya yi masa ƙarya da ƙage a addininsa. Na uku, bidi'a tana shiga ayyukan addini ne kaɗai, banda sauran al'amura na rayuwa, domin manzon Allah cewa ya yi, a cikin al'amarinmu wannan, wato na addini. Don haka wanda ya ƙirƙiro wani abu na ci gaba a rayuwa, wannan ba bid'a ya yi ba, tunda ba a addini ba ne.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi, kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa, ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi.